BMR, wato Babbar Murya Rediyo, amma farko sai na karanto kanin labaran. Tinubu ya sanya sunansa a titin Lagos Calabar Coastal Highway. Bala Wunti ya musanta zargin ɓatan Naira tiriliyan 210 a NNPCL. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na duba yiwuwar yin zaɓen shugaban ƙasa na gwaji. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa Iran ta gargaɗi ƙasashen Gulf kan amfani da yankunansu wajen kai mata hari. Ga cikakkun labaran bi da bi tare da ni Abdulrahman Ashabu. Gwamnatin tarayya ta sauya sunan titin Legas Calabar Coastal Highway zuwa President Bola Ahmed Tinubu Coastal Highway domin girmama Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ya ce an ɗauki matakin ne saboda rawar da shugaban ƙasan ya taka da kuma hangen nesansa wajen fara aikin tun lokacin da yake gwamnan jihar Legas. Umahi ya ce sashe na farko na titin mai tsawon kilomita 47.47 ya haɗa Victoria Island da Lekki, kuma ya ƙunshi titin mota mai layuka shida tare da fili da aka tanada domin layin dogo a nan gaba. Ya kuma bayyana cewa shugaban ƙasa ya amince da faɗaɗa First Legacy Highway zuwa kilomita 1,100 da kuma wasu manyan ayyukan tituna da gadoji a sassa daban-daban na ƙasar. Ya ce ayyukan na daga cikin shirye-shiryen gwamnatin tarayya na inganta ababen more rayuwa da bunƙasa tattalin arziki. Tsohon babban manajan NAPIMS, Bala Wunti, ya ce babu wata Naira tiriliyan 210 da ta ɓace daga asusun kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL. Yayin da yake gabatar da bayani ga kwamitin Majalisar Dattawa da ke duba asusun kamfanin na shekarar 2023. Wunti ya ce zargin ya samo asali ne daga haɗa bayanan lissafi guda biyu ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce Naira tiriliyan 107 kuɗaɗen da ake bin NNPCL ne, yayin da Naira tiriliyan 103 kuma kuɗaɗen da kamfanin ke bin wasu ne. Wunti ya kuma musanta rahoton cewa an kashe Naira biliyan 5.8 wajen rijistar NNPCL. Yana mai cewa kuɗin da aka biya CAC da FIRS bai wuce Naira biliyan 2.45 ba. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce tana nazarin yiwuwar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na gwajin kasafin babban zaɓen shekarar 2027. Shugaban hukumar Farfesa Joash Amupitan ya ce tsarin na da nufin gwada inganci da sahihancin na'urorin zaɓe da kuma tsarin fasahar hukumar. Ya bayyana hakan ne yayin karɓar baƙuncin jakadan Birtaniya a Najeriya, Dr. Richard Montgomery a Abuja. A cewarsa, matakin na daga cikin ƙoƙarin inganta tsarin tantance masu zaɓe da kuma tura sakamakon zaɓe ta hanyar shafin IReV. Fitaccen lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya ce zai maka gwamnatin tarayya a kotu kan rabon gidajen alfarma ga alƙalai a Katampe da ke Abuja. Falana ya ce matakin ya saɓawa ƙa'idar daidaito, yana mai cewa bai kamata a baiwa wani rukuni na ma'aikatan gwamnati gata ba tare da la'akari da sauran ma'aikata ba. Sai dai ya ce baya adawa da samarwa alƙalai gidaje masu kyau domin inganta aikinsu. Gidajen dai na daga cikin shirin gwamnatin babban birnin tarayya ƙarƙashin Minista Nyesom Wike. Taƙaddama ta ɓarke tsakanin hukumar Hisba da hukumar tace fina-finai ta Kano kan sana'ar tura fina-finai ta hanyar downloading. Hisba ta haramta sana'ar bisa zargin ana amfani da ita wajen yaɗa fina-finan batsa da abubuwan da suka saɓa wa tarbiyya. Sai dai hukumar tace fina-finai ta ce ita ce ke da hurumin tsara ko hana sana'ar bisa dokar da ta kafa ta. Hisba kuwa ta ce matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe daga al'umma kan yaɗa bidiyoyin batsa ta wasu masu wannan sana'a. Sabon lauyan tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufai, Paul Erokoro, ya janye buƙatu uku da aka shigar a shari'ar rashawa da ake yi wa tsohon gwamnan.
Lauyan ya kuma ba wa Babbar Kotun Jihar Kaduna haƙuri kan wasu kalamai da ke cikin tsofaffin ƙorafe-ƙorafen. Ya ce bayan nazarin shari'ar ya ga dacewar gabatar da sabuwar buƙata tare da neman ƙarin lokaci domin shirya zaman kotu na gaba. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta watsar da ƙarar da tsohon gwamnan Rivers Rotimi Amaechi ya shigar yana ƙalubalantar zaɓen Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC. Mai Shari'a Joyce Abdulmalik ta yanke hukuncin ne bayan lauyan Amaechi ya sanar da kotu cewa ɓangarorin sun sasanta kuma sun nemi a janye ƙarar. Tun farko dai Amaechi ya nemi kotu ta soke zaɓen fidda gwani na jam'iyyar tare da hana INEC amincewa da takarar Atiku. Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta ce yawan layukan wayar salula masu aiki a ƙasar ya kai miliyan 188.01 a watan Afrilun shekarar nan, yayin da masu amfani da intanet mai sauri suka kai miliyan 120.68. Masana sun ce gasar kamfanonin sadarwa yanzu ta fi karkata ga inganta ingancin sadarwa da bunƙasa amfani da intanet. Babbar Kotun Tarayya da ke Kano ta yanke hukuncin cewa Hukumar Kiyaye Haɗura ta Ƙasa FRSC ba ta da ikon gudanar da ayyuka a titunan jihohi da na ƙananan hukumomi. Mai Shari'a MS Shu'aibu ya ce tsayar da ababen hawa a irin waɗannan hanyoyi ba bisa doka ba ne. Kotun ta kuma umarci FRSC ta biya mai ƙarar diyyar Naira 800,000 tare da wallafa saƙon neman afuwa a wata jaridar ƙasa. Labaran dai suna zuwa muku daga nan BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta dandalin Zino ko kuma Radio Garden, ko kuma a kafafen YouTube, Facebook, Instagram har ma da Twitter a BMR Hausa. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Da ƙasashen ƙetare kuma za ku ji Iran ta gargaɗi ƙasashen yankin Gulf kada su bari Amurka ta yi amfani da yankunan su ko sararin samaniyar su wajen kai hari cikin ƙasar. Tehran ta ce duk ƙasar da ta ba da damar hakan za ta fuskanci mummunan sakamako. Haka kuma ma'aikatar harkokin wajen Iran ta zargi Amurka da aikata laifukan yaƙi tare da cewa sake ƙaƙaba takunkumi kan harkokin sufurin ruwa ya saɓawa yarjejeniyar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Sabbin alƙaluma sun nuna cewa tsananin zafi ya yi sanadiyyar mutuwar kusan mutum 12,000 a ƙasashe tara na Turai cikin watan Yunin shekarar nan. Ƙasashen dai sun haɗa da Faransa, Belgium, Jamus, Luxembourg, Netherlands, Spain, Switzerland, Birtaniya da Italiya. Hukumar Euromomo kuwa ta ce bincikenta a ƙasashe 24 na Turai ya nuna cewa mutane 14,260 ne suka mutu a lokacin da aka fuskanci wannan matsanancin zafi. Ƙarshen labarin kenan na wannan lokaci, sai kuma an jima idan Allah ya kai mu, mu kasance lafiya.